لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a karo na shida a cikin wannan shiri na musamman, kurakuran mata a aikin haji. Zaman da ya gabata, idan ba a manta ba, mun tattauna akan batutuwa da suke da alaƙa da ɓangarori daban-daban, wanda har muka faɗo ɓangaren abin da ya shafi ibadar ɗawafi. Mun yi magana akan cewa babu wani lafazi wanda ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka ware da cewa lokacin da mutum ya tunkaro ɗakin Allah mai alfarma lallai ya keɓantu da karanta wannan lafazi da sunan gashi nan ya taho zai fara wata ibada, wato ibadar ɗawafi. Kamar yadda za ku ji, alhazai na san za su fahimci irin wa'innan lafazza: Allahumma inni nawaitu ana tufa sab'ata ashwatin lil umra aw lil hajji aw kaza aw kaza. Duk ba a da buƙatar wannan, kuma bai inganta ba, kuskure ne. Abin da yake a sunna shine mutum zai fara ɗawafinsa ne lokacin da ya shigo wannan wuri da kabbara, kuma ana fara ɗawafi ne ta ɓangare ko rukunin da Hajarul Aswad yake. Idan mutum ya zo zai yi kabbara ta fiska guda uku ko ɗaya daga cikin matakai guda uku na fara ɗawafi, ko dai ya sumbaci dutsen Hajarul Aswad idan ya samu dama kenan, idan bai samu dama ba ya shafe shi da hannu, ya sumbaci hannun nasa, idan bai samu dama ba zai yi nuni ga wannan dutse daga nesa ya fara ɗawafinsa. Duka yayi idan mutum yayi. Wasu malamai suka so da cewa mutum zai iya ƙara da lafazi kamar haka: Bismillahi wallahu akbar, Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahdika wa ittiba'an li sunnati nabiyyika sallallahu alaihi wasallam. Da faɗan haka to sai kuma mahajjaciya ki fara zagaye ɗakin Allah mai alfarma, je ki ƙara dawowa wannan kusurwa ta Hajar Aswad kin yi ɗaya, je ki ƙara dawowa kin yi biyu, har ya zamanto kin yi guda bakwai. Abu na gaba shine sani ɗawafi an ba da dama da mutum zai karanta gwargwadon abin da yake ya samu na dama a cikinsa. Karatun Alƙur'ani ne, zikiri ne, wato ambaton Allah Maɗaukakin Sarki, salatin Annabi zaki yi, addu'a zaki yi, du'a'u ibada ce ko du'a'u matsala, duk an ba da dama da ki yi su lokacin da kika zo kina a cikin ɗawafi. Kuma ba a keɓance miki wasu addu'o'i na musamman da lallai sai su zaki ba. Ballantana ki shagaltu da siyan irin waɗannan littattafai wanda zaki gani an keɓance wasu addu'o'i na daban, ana cewa subhanallah, ga addu'ar rukuni zagaye na farko, addu'ar zagaye na biyu, addu'ar zagaye na uku, kaza kaza, duk babu wannan. Da haka abin da kawai ɓangaren da aka so da ki shagaltu da wata nau'in addu'a ta musamman shine tsakanin rukunin yamani da Hajar al-Aswad da aka so ki dinga maimaita rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Cikin kurakurai da ake yi lokacin da aka zo ibadar dawafi akwai addu'a'ul jama'i, addu'a ta bai ɗaya. Ake samu wani rukuni na adadin mutane, mutum 10, mutum 7, mutum kaza, wani adadi dai wanda za a samu wani guda ɗaya yana addu'a, wasu suna amin, ko kuma a'a suna tafa kowa da littafi a hannunsa, kowane zagaye da addu'o'i na musamman ana ta karantawa ta, wanda wannan zai iya haifar da ruɗani da damun waɗanda suke ana tare da su a cikin wannan ibada ɗin. Sai ki gani ana ta ɗaga sauti, ana hayaniya, ana yin abin da zai hana ma waɗanda suke kusa tare da ku a cikin wannan ibada su kasa samun nutsuwa. Wannan ba daidai ba ne ba. Abin da ake so lokacin da zaki addu'a, ki addu'a cikin ƙanƙan da kai, ki addu'a musamman a matsayinki na mace da sautin da zaki jiyar da kanki, ba sautin da sai kin damu waɗanda suke na kusa ba. Yana cikin kamewa da kaiwa makura gurin ƙanƙan da kai lokacin da mutum ya zo zai yi addu'a ga Allah Maɗaukakin Sarki, ya roƙe shi cikin lafazi na ƙanƙan da kai na ƙasa-ƙasa. Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufiya wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mu roƙe shi cikin lafazi na ƙanƙan da kai.
Sannan kuma ya fi kowa kusa da mu. Duk abin da za mu faɗa ba mu buƙatar sai mun ɗaga sautin mu, sannan saƙon mu ko sautin mu zai kai. Abi Musa al-Ash'ari, cikin hadisin da Imam al-Bukhari ya fitar da shi, yake cewa sun kasance da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wata tafiya. Idan suka hau kan tudu zai ce kabbarna, sai mu kabbara. Sai ya ce suna ɗaga muryar su kenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa su kan irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba. Ku sassauta wa kawunan wanda kuke kira fa ba wai kurma ba ne ba, ba bebe ba ne, yana jin duk abin da kuke faɗa. Dan haka ƴan uwa, ki lafazi da addu'a cikin tattausan lafazi da ƙanƙan da kai. Wannan yana cikin kamala a abin da ya shafi wannan ibada mai girma ta ɗawafi. ‘Yan uwa, lokaci ya cin mana, za mu ɗora a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.